أخذ نقل من مصنف.
Yajib amru, wajibi ne ka bijirar da taka nusa ala asalin, bisa asali wanda yake tabbatacce.
نعم.
Misali, kana da nusa Abu Dawuda, Sunanu Abu Dawud, kana nufin ka kafa hujja da wani hadisi a ciki nusan nan taka, to wajibi ne a ce ka samu wata nusa wadda wani malami wanda yake fitacce a ilimin hadisi yake nusa nan ingantacciya ce, ba ɓanna a ciki, an gyara ma akwai ɓanna. To ka duba ka gani hadisin nan da kake so ka kafa hujja da shi a nusarka, yanda aka kawo shi yayi daidai da wannan nusa ko bai daidai ba. Dan kai zamo ka kawo hadisi kana kafa hujja da shi, alhali kai a nusa ka ce ma aka kawo hadisin haka. Ta yiwu nusa da malamai suka sani duk ba haka aka kawo ba. A kamar yadda yanzu sau da yawa ake faruwa, masu buga littafi su tewa masu littattafai karambani. Ko a ce za a shafe wani abu daga ciki, ga hashiyar Sawi na tafsirin Jalalai ne akwai guraren da aka shafe saboda wai ya taɓa Wahabiyawa. In ko ka taɓa Wahabiyawa ai ka ba addini, gara a raba littafin nasa da abin da yake rabuwa da addini. To da irin wannan ga irin su Muhtasar, irin su Askari, irin sarhohin Katarun Nada da sauran haka kawai masu bugu su zo su ƙara wasu abubuwa a cikin, wai ai dan ya fi dace, wai ai ya fi sauƙi. Kaga duk irin wannan ai kuskure ne. Shi yasa aka ce lalle in za ka ɗauko wani hadisi ka kafa hujja da shi, ka tabbatar yadda yake a nusar taka ka yi mu'arara da wata nusa wanda malam fitacce a ilimin ya ce eh, nusa nan daidai take.
نعم.
Dole ne ka samo guda ɗaya wadda za ka yi wannan mu'ararar.
وعدة ندب.
Ka bijirar da shi bisa da dama su kai uku haka, to wannan an so don ƙara tabbatarwa ce. A ce ka samu nusohi kamar guda uku Abu Dawuda, wanda kowace daga cikin nusohin nan an samu wani malami wanda yake fitacce tabbatacce a ilimi ya ce wannan nusar ingantacciya ce. To ka duba ga yayi daidai yadda take yake a nakan, yayi daidai da duk guda uku. Dan ka zo ka ɗauko hadisi ka kafa hujja da shi, alhali kai a nusa ka ce ma aka samu ɓanna, a asali ba haka yake ba.
ومن لنقل في الحديث شرط رواية
Wanda sharɗanta cewa a yi ruwaya a dan cirowa a hadisi, walau mujarrad, ko da ta fuskar ijaza ne, to an ce ya yi kuskure.
ولد.
Wato mai faɗar wannan shine wani malami, wato Abubakar Muhammad ibn Khair ibn Umara al-Umawi al-Ishbili. A Ishbili, mutumin Ishbiliya ne. To yayi faharsa, wato littafi wanda ya ambaci malamansa waɗanda ya gamu da su, da ilimin da ya karɓa a wajen kowanne daga cikinsu, da nau'o'in ilimin da ya karɓa wajen kowanne daga cikinsu. To a farko wannan firarsa ta sai yake cewa ai malamai sun gama akan cewa ba daidai ba ne ma ka ce za ka ruwaito daga wani littafi ko kaka, sai fa in ya zamo kana da cikakken isnadi zuwa mai wannan littafin, ko da ko ta fuskar ijaza ne, ko da ba sama'a ba. To amma malamai suka ce wannan maganar tasa ba daidai ba ne. Wannan maganar tasa ba daidai ba ne, yanda za a ga wato inda wato Haisami ya kawo a sharhin Arba'una Hadisa. A sharhin Arba'una Hadisan na Nawawi, sharhin da Ibn Hajar al-Haisami ya rubuta, ya kawo magana amma mai hashiyar Mudabiki yake faɗa a ciki cewa lakin ɗa'anafi da awali ijahi jamu. Amma an samu malamai da yawa da suka yi suka a wannan da'awa ta shi Ishbili akan cewa maganar da ya kawo ai malamai sun gama akai. Wal amalu ala khilafi, cewa ana aiki ne sabanin haka, ana aiki ne da sabanin haka, cewa a'a ka iya rukowa, amma da ake buƙata ka tabbatar nusar da zaka ruko din tabbatacciya ce, shine babban abin da ake buƙata. To